Sako daga Najeriya zuwa ga 'yan Najeriya, da haka kowa ya natsu ya samu guri ya zauna, zan karanta. Shugaban ƙasar Najeriya Baba Ahmad Bola Tinubu yana yi mu kowane ɗan Najeriya barka da shigowa sabuwar shekara.
Ca nake a wani abun kirki.
Magana ta gaba kuma, gwamnatin Najeriya tana ƙara ba ma 'yan Najeriya shawara akan cewa su ƙara dagewa da noma da kuma kiwo domin taimakon kansu da kansu.
Zancen banza. Mu je na gaba.
Magana na gaba shine Barista Gogoro Oluwalim ya yi alkawarin cewa zai ba mu kowane ɗan Najeriya bashin naira 200,000, amma fa ku sani cewa sati 2 kacal za ku biya wannan bashin.
Matsiyaci. Za a biya shi. Jaka, jaka.
Magana na gaba shine gwamnatin Najeriya ta ce tana ƙara ba ma 'yan Najeriya haƙuri saboda ta san ba daɗi suke ji ba.
Ai maganar daɗi ma babu ita. Babu maganar daɗi wallahi.
Sakamakon 'yan Najeriya ba sa jin daɗi, gwamnati ta yi alkawarin cewa za ta fitar da tallafi na musamman ga kowane gida. Za ta ba mu kowane gida buhun garin kwaki da kuma buhun gero saboda mata su ci gaba da dama kunu kamar da yadda aka saba.
Kayya. Me?
Wai ko dai ba ku ji me na ce ba ne? Na ce gwamnati ta yi alkawarin cewa za ta ba da tallafin buhun garin kwaki da buhun gero ga kowane gida saboda mata su ci gaba da dama kunu kamar da yadda aka saba.
Ka ji wata maganar banza.
Ba maganar banza, maganar wofi.
Kamar ya maganar banza maganar wofi? Ban gane ba, wannan fa taimako ne fa.
Gafara can, taimako kaman yaya? Kai wani irin wawa ne, wani irin ɗan ƙauye ne kai?
A na ji, na yadda ni ɗan ƙauye ɗin ne tunda dai ina shan kunu, na yadda ni ɗan ƙauye ne.
Matsalar kai jahili ne a ƙauyen nan.
Kai, waye jahilin ni? Ni da nake son ci gaban ku? Da ni fa aka tsaya fa aka tsara yadda za a yi a bada tallafin buhun garin kwakin nan da buhun gero. Da ni fa aka yi wannan shawara.
Shawara? To wannan ba shawara bane. In ma shawara ce, shawarar banza ce. Kuma mugunta ce.
A'a, baka dai fahimci abin ba, amma wannan ba mugunta ba ce. Saboda ni a matsayina na Sai Na Faɗa Magaji Barista Gogoro Oluwalim, ba zan mayan ƙasa na Najeriya mugunta ba. Ko ba haka baran kai daɗe?
Kai ka fita harkata. Zan ci mutunci ka shiga wannan sabga.
To na ji, Allah ya baka haƙuri, amma batun tallafin buhun garin kwaki da kuma na gero muna nan akan bakanmu. Mun yi alƙawarin cewa kowa za a bashi nashi.
Hauka ake yi koko ni mahaukaci ne koko nan garin gaba gaba ne aka ce da kai ba mu da hankali ne?
Maganan banza, maganan wofi.
Wannan fa ba maganar banza ba ce, taimako ne fa aka zo muku da shi. Ya kamata ku fahimci wannan lamarin.
Dalla gafara.
Kai, ni ne zan gafara a matsayina? Ok, na gane, watan kuma da ni ma kamar mahaukaci kenan. Ina gabas kuna yamma ko?
Ai sai kai.
Ai ko zan yi dan akan abin alheri da nake so ya samu 'yan ƙasa ta Najeriya ya kamata.
Dalla rufe mun baki.
A'a yallaɓai, bai kamata ka ce haka ba, ya kamata ku tsaya ku saurari wannan lamarin.
Ba na son jin komai.
To in kai baka son jin komai, a masu kallo suna so su ji, ko ba haka ba?
Idan kun gama sauraron wawancin nasa na banza da wofi, kwa gaya min, ina ciki.
Oho, ku dai kuka sani, amma tallafin nan garanti sai an yi shi a sabuwar shekarar nan. Gwamnati ta ce ta alƙawarin cewa za ta bada tallafin buhun garin kwaki da kuma na gero. Ta ce shi kaɗai ne abin da za ta iya raba muku.
Ka ji tsinannu.
Amma na rantse da Allah tsohon nan ba shi da imani wallahi.
Ku dakata, ku dakata, don Allah kada ku wuce ku yi sharing ɗin bidiyon nan, sannan ku yi comment, ku yi like, domin kuma samun sababbin bidiyoyi masu daɗi. To ku yi following ɗin sabon Facebook page ina mai suna Sai Na Faɗa Entertainment wanda yake Facebook. Wannan shine hoton page ɗin. Ku yi following domin samun sababbin bidiyoyi na masu daɗi. Na gode, ku yi following ɗina Sai Na Faɗa Entertainment. Na gode.